Ina waɗanda suka cika shirin FGN Alert kuma aka turo musu saƙon congratulation? To ga yadda za ku yi domin fara gabatar da shirin, sannan kuma da fara assignment ɗin da ake gabatarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda na faɗa, waɗanda suka cika shirin FGN Alert kuma aka turo musu saƙon congratulation, wanda za su fara gabatar da kwasa-kwasan da ake koyar da su, tare kuma da yin assignment na wasu kwasa-kwasan da test da kuma quiz waɗanda ake yi, wanda wasu waɗanda aka turo musu tun a farko-farko tuni sun yi nisa da fara wannan, wasu kuma wanda aka turo musu ba su san ma ana yin wannan ba. To wannan bidiyon kowa da kowa ne, musamman ga waɗanda ma aka turo musu saƙon congratulation da kuma waɗanda ma ba a turo musu ba, duka zai yi amfani. Saboda haka a tsaya kalle tun daga farko har ƙarshe, zan yi bayani dalla-dalla tun daga yadda za ku shiga, duk da na yi a farko, kuma har ga yadda za ku fara gabatar da assignment. Ga waɗanda dai aka turo musu saƙon congratulation da ma wanda ba a turo musu ba, za su iya gani, domin kuwa idan aka turo musu su ma za su gabatar da shi. Kamar dai yadda aka sani, shi dai wannan shiri na FGN Alert shiri ne da gwamnatin tarayya ta shirya shi domin tallafa matasa ta yadda za a ba su horo akan wasu sana'o'i tare kuma da ba su tallafi bayan an gama. Wanda a halin yanzu waɗanda suka cika, wasu da dama an fara turo musu saƙo na congratulation tun a baya, tare kuma da ba su kwasa-kwasan da za su je su yi karatu a kansa haɗi da kuma assignment. Wasu kuma sun cika har yanzu shiru, amma duk wannan ba abin damuwa ba ne, abin ana bin sa step by step ne. Saboda haka idan ba a turo maka ba, kar ka damu, ka ci gaba da bibiya, za a turo ma. Sannan wasu da suka buɗe, ko in ce da suka cika, tuni aka fara turo musu da account number, wanda hakan yana nufin har an buɗe musu banki da wannan banki na Alert by Wema ɗin, wanda hakan yana nuna lallai insha Allahu za a ji daɗin wannan shiri. Amma sai dai akwai abubuwan da suke buƙatar a bibiya kafin a fara gabatar da wannan, ko in ce kafin a fara turo da wannan kuɗaɗe ko tallafi da zarar an fara. Abubuwan kuwa su ne: akwai lakcoci, kwasa-kwasai da aka ware waɗanda kowa akwai ɓangaren da yake, wanda ana yin lakca a kowace rana har na tsawon wata ɗaya aka yi, duk da yanzu haka an ƙara sati 2 a kan lokacin da aka sa. To hakan ne ya sa na ga ya dace in ƙara kawowa domin ku ƙara fahimtar abin, saboda wasu daga cikin waɗanda suka cika ba sa bibiya, saboda shafukan yana ta ba da matsala tun a farko-farko har ya zuwa yanzu bai gama settling ba yanda ya kamata. To hakan ne ya sa suka ƙara sati 2. To ni ma sai na ga ya kamata na sake kawo muku domin ku ƙara fahimtar yadda abin yake. Waɗanda kuma suka yi nasarar shiga su ci gaba da bibiyar darussukan da ake, sannan kuma su fara gabatar da assignment ɗin. To yanda abin yake shine, da farko link ɗin da yana ƙasan wannan bidiyo, wato description. Da an shiga link ɗin za a ga ya kawo ku nan shafin kamar da yadda aka sani. To yanda abin yake, dama tun a baya sun tura mutane saƙo cewa idan ka zo ka sa email ɗinka nan, kuma sai ka rubuta password, daga nan sai ya baka damar da ka shiga ka yi creating sabon password wanda aka na login da shi cikin shi wannan shafi kenan. Wasu sun riga da sun yi creating. Idan kuma baka yi creating ba, to nan za ka rubuta Gmail ɗinka ne, nan kuma ka rubuta password. Password za ka rubuta kamar yadda aka ga nan, to haka za a rubuta nan. Daga nan zai buɗe baka damar da za ka ƙirƙiri sabon password wanda da shi ne za ka na shiga cikin shafin. Idan kuma already ka wuce wannan step ɗin, to shi kenan, baka da matsala. To amma kafin na shiga ciki, idan baka yi subscribe ba, kai farkon zuwa ne, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma an yi subscribe, a yi like na wannan bidiyo, kuma a share ɗinsa domin wasu amfana. To yadda ku yi, da farko ku sa email ɗinku. Idan already kuna da shi, kun riga da kun wuce step ɗin nan, to ba ku da matsala. To wannan su ne kwasa-kwasan da za ku gabatar da wannan darussukan, ko in ce da aka gabatar. Misali yanzu wannan, kamar yadda aka sani, idan baka yi ba to yana da kyau ka zo ka bibiye su. Akwai na baya wanda akwai next, gashi nan na ranar 3 ga wata, washe gobe kenan. Sannan akwai waɗanda wannan shi ma na 3 ga wata ne. Sannan akwai wasu kwasa-kwasan waɗanda aka riga da aka wuce su, wanda idan aka yi ƙasa duka za ka gansu. Amma wannan shi ne na yau. Misali za ka iya danna kansa da aka rubuta start now. Idan ka danna, to zai iya dawo da kai baya, sai ka sake shigar da Gmail ɗin naka da kuma password ɗin naka. To daga nan dai idan ka danna start za ka ga ya wuce. So kun ga wannan shi ne a bidiyon nan kamar yadda kuke gani, shi ne za ka gabatar, kusan minti 7 za ka yi. Daga nan idan ta gama, in sun buɗe ma wajen comment, sai ka yi comment a wajen. Sannan za ka iya next domin ka samu darasi na gaba. Da haka yanzu bari mu buɗe ta domin ta zama desktop, inda za ta dinga ba mu damar da za mu dinga gani komai faram-faram. To wannan shi ne cikin wajen da kana gabatar da kwasa-kwasan da kake da su, wanda za ka na suna so kuma ka je ana bibiyar su, ko da ba ka ga duk idan ka kalla ka tare, idan ka samu wajen comment, to suna buƙatar da ana yin comment, saboda ta haka ne.
Suke ƙara tantancewa waɗanda suke bibiyar abin. To yanzu sai yanda za ku bi domin kuna ganin kwasa-kwasan da kuka yi da kuma assignment ɗin ko quiz ɗin da kuka yi, wanda kuka ci da wanda kuka faɗi. Wanda mutane da dama suna tambaya akan ya za su iya ga wannan wajen. To yanda za a yi shi da bayan ka shigo dashboard ɗinka, nan wurin shine dashboard kamar yadda kuke gani, inda za ka ga duk bidiyoyin ko in ce kwasa-kwasan da duka za ka je ka bibiye su. So da farko yanzu idan za ka shiga profile ɗinka, za ka shiga nan ne wannan abin, sai ka danna kansa. Bayan ka danna, to sai ka shiga nan inda aka rubuta wannan rubutun, gashi nan dai, sai ka danna. Bayan ka danna kamar haka, to daga nan za ka jira. Idan ka jira, za ka ga wajen ya buɗe maka wani feji kamar dai haka yanda kuke gani. To sai ka janyo nan wurin inda aka rubuta login nan kenan, sai kawai ka danna wurin. Bayan ka danna, zai kawo ka wajen da za ka sa username ɗinka ko in ce email ɗinka da password ɗinka. To email ɗin za ka sa email ɗinka ne wannan wanda kake aiki da shi. Password ɗin ma za ka sa password ɗinka wanda kake aiki da shi, wanda ka canza ka sa. Idan bai yi ba, sai ka rubuta password a wajen kamar wannan rubutun da kuke gani, sai ku rubuta. To insha Allahu in kai haka zai wuce. So sai ka danna kamar haka. Ni da ke already na riga na ɗora, to kun ga na sa email ɗina kuma na sa password ɗina. Ya min login directly. To daga nan zai buɗe mini cikin shafin kenan. To a yanzu haka kun ga ya buɗe, wanda idan kuka duba nan kun ga ya nuna min log out kuma ya nuna min profile, wanda yana nufin nan ne profile ɗin nawa. To sai in danna kan profile. Bayan na danna kan profile, to daga nan zan jira shi kaɗan sai ya buɗe. To idan ya buɗe, to a nan zan ga tsare-tsaren abubuwan da na gabatar da su da kwasa-kwasan, ga su nan kamar yadda kuke gani, da kwasa-kwasan da na yi. To amma kun ga an sa a matsayin 00 haka suke. Yawwa, sannan kuma wajen assignment shi ma gashi nan a nan. Idan an sako ma assignment ko assignment da ka amsa a can, da wanda ka ci da wanda baka ci ba, duka a nan za ka gan su. Ga quiz nan shi ma idan ka duba, ga wajen certificate nan dai da sauransu. Yanzu misali idan na danna kan assignment haka, danna, to daga nan zan na jira shi ya buɗe, to zan gani assignment ɗin da na yi, da wanda na ci da wanda ban ci ba. Kun ga gashi, da wanda aka yi submit da wanda aka yi pass da wanda aka yi, gashi nan dai duka. To idan har a ce na yi kowanne. To amma yawanci da dama idan kuka buɗa, za ku fara ganin, za ku ga wajen ya zama na kamar haka, duk 00 da za ku ga. Idan kuka shiga course ɗin naku shi ma za ku ga duk ba su saka muku komai ba. Wasu za su ga an saka musu idan sun yi, wasu kuma idan ba su yi ba su ga an sa musu 00. Wasu ko da ma sun yi za su iya ganin 00. To wannan matsalar daga su ne, sun sanar da wannan matsalar kan cewa suna kan gyare-gyare ne. Kun san shafin tun a farko-farko da aka fara gabatar da wannan course ɗin yake ta ba da matsala. To har yanzu matsalar tana ta faruwa. To shi ne dalilin da ya sa ma suka ƙara sati 2, domin kuwa wasu sun san ba laifinsu ba ne, laifin site ɗin ne, sun san site ɗin su yana da matsala. To saboda haka ne suka ƙara sati 2. Da haka yanzu kowa da kowa ya zo ya shigo ya ci gaba da dubawa. Sun ce yau 2 ga wata, sun ce insha Allahu zuwa 3 za su ƙara gyara wajen, ta inda idan ka shigo assignment ɗinka za ka ga idan ta can ne ka gun assignment za ka shiga. To sai ƙoƙari a je a amsa duka tambayoyin da suka yi idan an samu dama, sannan kuma a bibiyi kwasa-kwasan da duka suka turo wa mutum domin ya je ya yi, saboda shirin yana kan tafiya. Yanzu haka kun ga sun buɗe mutane profile, ta nan ne za ka ga assignment ɗin da ka ci da wanda baka ci ba. Sannan batun tura kuɗin nan da suka faɗa, tabbas da gaske ne, domin ko an fara turo wasu account number. Ai waɗanda ba a turo musu ba su ma kar su damu, za a turo musu a nan gaba insha Allah. Saboda haka wannan shine taƙaitaccen bayani akan inda za ku shiga profile ɗinku don da ku fara gabatar da assignment idan lokacin fara assignment ya yi. Saboda haka a yi ƙoƙari a shigo a duba domin a gani. Allah ya sa mu dace. Na gode.